Barkanka da shigowa kundin sirrika makaranta, ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamai na wannan gida, maza da mata, muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa na nan lafiya a wannan lokaci mai albarka. To yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan irin abin da ya shafi idan mutum yana sai da magani haka, ko kana wani abu dai na harkar jama'a, ta yadda za ka yi abu mutum ya tsorata game da al'amuranka. Wannan sirri mujarrabi ne sosai. Wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi. Zan muku bayanin sa yadda za ka fahimce shi, ta yadda idan na fara baka labarin yadda sirrin yake, kai kanka abin zai burge ka kuma za ka nemi ka yi. Saboda wannan sirri idan har ka yi shi, in Allah ya yarda, ko mace ne ko namiji, idan har aka yi wannan sirri, to abin zai zamanto cewa da zarar mutum ya taɓa ka, to in Allah ya yarda hankalinsa zai tashi da zarar ka masa wannan abu. Wannan sirri mai tarin albarka, abin yana da matuƙar amfani akan mutum ya haɗa shi, ko da ma ba za ka yi amfani da shi wata rana dai dole zai yi maka amfani. Kuma wannan sirri ya fi tasiri a wajen mutane irin ko a ce kana aikin makaranta ko kuma kana saida magani, kamar masu saida magani. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani. A ce mutum irin ya zo wajenka ko yana rena ka, ya zo da buƙatarsa, za ka masa, za ka ba shi magani, kuma yana rena maka, ko kuma ya zo ɗin ka masa aiki dai, to sai yake rena ka, kamar yana ganin cewa ba za ka iya ba, yana ɗan maka abin da dai ranka bai so ba. To za ka iya masa wannan. Da zarar na maka bayanin wani abun, idan ka masa, to in Allah ya yarda da gaggawa zai dawo wajenka domin ka masa wannan abu, irin abubuwan da zai gani. Domin wannan sirri yana da matuƙar amfani, yana da matuƙar amfani sosai a wajen mutum mai saida magani ko kuma mai yin wani abu na wanda ake tara jama'a dai. To ga sirrin kamar haka. Farko dai abin da za ka yi shine za ka samu kan baƙin maciji. Kan baƙin maciji, ba farin maciji ba, kan baƙin maciji za ka samu. Idan ka samu kan baƙin maciji, sai ka samu kaucin tumfafiya. Kaucin tumfafiya. Kaucin tumfafiya kan yana da wahala, to amma in dai har ka matsa wajen masu sai da kauci za ka iya samun sa, tunda a gidan namu akwai mutane manya-manya, ta yiwu ko kuna da su ma kun ajiye su, domin da yawa mutane wasu sukan iya tanada abu su ajiye shi saboda dama irin wannan rana mai albarka. Idan ka samu kaucin tumfafiya, sai a buɗe wannan baƙin wannan bakin macijin. To dama ta farko dama za ka samu sauran likkafani da kuma tsumman bola. Za ka samu tsumman bola, baƙin tsumma kenan na bola. Sai ka samu kan baƙin macijin da kaucin tumfafiya, sai a buɗe kan baƙin macijin. Yauwa, wannan kan baƙin macijin sai ka zuba masa wannan kaucin tumfafiyar. Dama ka daka shi, sai ka zuba kaucin tumfafiyar a cikin kan macijin kenan. Sai kuma a tofa masa ƙala ifritu mina jini har zuwa ƙarshen aya dai. Manyan malamai ne a gidan, ai kun sani, ba sai na karanta muku ita ba. Ƙala ifritu mina jini zuwa aya. Idan aka tofa masa ƙafa 9 za a tofa a bakin macijin kenan. Bakin za ka tofa masa wannan, bayan ka zuba kaucin sai ka tofa masa ƙala ifritun mina jini zuwa bakin aya. To bayan ka tofa masa ƙafa 9, sai kuma ka tofa masa nafarun mina jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Nafarun mina jinni shi ma ƙafa 9 za ka tofa. To bayan ka tofa wannan, sai kuma ka tofa masa gabun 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 gabun, shi ma sau 9. Bayan ka tofa sau 9, shi fa wannan baƙin macijin, bayan ka zuba wannan kaucin kenan, shine zaka ta tofa masa wannan abubuwan. Yawwa, bayan ka tofa masa qala ifritun mina jinni zuwa aya, ka tofa masa nafarun mina jinni shi ma zuwa aya, sai kuma ka tofa masa gabun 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 gabun, ku ji sosai, gabun za a tofa masa shi ma sau 9. Sau tara tara za a tofa. Sai kuma a tofa masa annasu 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 shi ma sau 9. Bayan an tofa annasu annasu sau 9, sai kuma a tofa masa kulluhu kullu ajma'ina kullu ajma'ina kullu ajma'ina kullu ajma'ina shi ma sau 9. Bayan an tofa kullu ajma'ina sau 9, to yanzu abin da ya rage, an bar tofe-tofe yanzu, sai kuma a kawo baƙin tsumma na bola, wannan wanda na ce a samo a farko kenan. Baƙin tsumma na bola sai a samo shi, sai a naɗe wannan kan baƙin macijin. Wannan fa kaucin yana ciki, yana cikin bakin, dama an zuba garin kaucin a cikin kan baƙin macijin.
Sai a naɗe shi da baƙin tsuma na bola. To bayan an naɗe shi da baƙin tsuma na bola, sai a samu ragowar linkafani. Ragowar linkafani. Nan ne wajen abin ai. Domin samun ragowar likafani, to in ba mutuwa aka maka ba, nan ma idan ka ce a baka ragowa, wasu za su tsammanin cewa wani tsibbin za ka yi da shi. Ai ta ma fasara da sauransu dai. To amma dai da yake idan mutum yana da buƙata, yakan iya dabaru da hikimomi ya san yadda zai iya samu. Amma gaskiya samun nasa nake tunanin zai ɗan yi wahala, saboda yanayi ne na yanzu, da zarar ka ce a baka abu sai mutane su tsammanin cewa wani tsibbi za ka yi da shi, ko kuma za ka yi wa shi mara wanda ya rasu ɗin ne ma wani abu. In dai ba ɗan uwanka ne na jini sosai ba, ko da haka ne ma wasu za su zargin wani abu ne. To amma da yake in mutum dai zai samu, yakan iya hikimomi ya ga ya samu wannan abu. To bayan an samu wannan ragowar likafani, sai a naɗe wannan kan baƙin macijin kenan. Bayan an naɗe shi, to shikenan, sai ka ajiye a wajen da kake ba da magani. Idan kai mai ba da magani ne kenan, sai ka samu wajen da kake zama ko da yaushe kenan, sai ka ɗan bankaɗe abin da kake zama daga ƙasa, sai ka sa shi, sai ka zauna a kai. To fa aiki ya ƙare. In kai malami ne ma haka za ka yi. To da zarar mutum ya zo wajenka ya ce, "Malam, ina so a mun aiki," ko kuma, "Malam, da Allah magani nake so a bani kaza kaza kaza," ko kai magana da shi ne, to sai ya ɗauki maganin naka ba da muhimmanci ba, ya rena ma hankali. To shikenan, da zarar dare yayi, idan ranka ya ɓaci, da zarar dare yayi, kawai abin da zaka yi shine, shi macizai ku je ku hana shi bacci. Macizai, ku je wajen wane ku hana shi bacci yau. Idan a baccin nasa kuma, idan yana cikin baccin, idan macizan sun biyo shi, ni kuma a cikin mafarkin ni kuma na ɗauke shi, na cece shi ne sama da shi. To shikenan, hakan ne za ta kasance. To da zarar fa ya kwanta bacci, a daren nan dai ba zai iya bacci ba. A daren nan kan ba zai iya bacci ba, domin yana bacci wani macizan zai gani sun zo kansa, baƙaƙen macizai zai gani murtuka murtuka sun zo su. To yana kwanciyan nan, to da zarar sun biyo shi, ana ta gudu, ana ta gudu, yana ta gudu, yana so ya ceci ransa. To a lokacin kai kuma kai ne zai gani ka zo ka zama kamar tsuntsu, ka zo ka ɗauke shi ka yi sama da shi. To a daren nan ba zai iya bacci ba ai. Ko da ka cece shi ma, to da zarar kuma safiya ta yi, idan ma ba a kusa yake ba, za ka ga wayarsa, domin gaggawa yake ya zo ya same ka, ya ce, "Malam, ai gashi gashi, ashe abin da ka faɗa mana malam, ashe kaza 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 kaza, gashi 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 gashi." To kaga, to daga nan kai kuma ka san irin dabarun da hikimomin da zaka masa, ka dan a masa aiki tsakani da Allah, a nan zaka dan samu ƴan kuɗaɗen ka. Wannan mujarrabi ne sosai game da masu irin harka irin na sai da magani ko harkar makaranta, irin mutane waɗanda mutum yake zuwa maka kuma yake rena ma wayo, yake rena maka harkar ka wanda Allah ya ɗora ka kai. To zaka iya amfani da wannan sirri da na baka domin ka ƙwatar wa kanka yanci, ka ɗan samu yan kuɗaɗen ka na halali. Domin idan mutum ya zo, da Allah kar a amfani da shi ta hanyar da bata dace ba. Na ba da wannan sirri ne saboda ɓacin rana, saboda akwai mutane da yawa waɗanda suke rena almajirai, suke rena masu magani. To in Allah ya da idan kai wannan sirri, to zai zamanto cewa da zarar mutum ya zo wajen ka, to in ka masa wannan, kayi maganin sa, wallahi kayi maganin sa. Har wani sai ya ba wa labarin ka, ya ce, "Ai ka gashi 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 gashi, malamin nan akwai baiwa," ko kuma wannan mai magani ai kaza kaza. To ka kai kuma daga nan in Allah ya yarda tauraruwar ka za ta dinga haskawa, ka kai wani mizanin da kai kanka ba kai tsammanin cewa za ka je ba. Wannan mujarrabi ne muke baku, kuma duk abin da za mu baku muna sai mun tabbatar da ingancin sa tukun muke sanar da ku, muke baku shi. In Allah ya yarda, to dan Allah duk abin da za mu baku, dan Allah ku dinga tura wa sauran ƴan uwa maza da mata, a dinga turawa da Allah group group. Hakan ne abin zai watsu, abin ya kai mizanin da mu kanmu mu tsammanin cewa zai je ba, domin mun gani kuna ba mu gudunmawa. Dan Allah a ci gaba da ba mu gudunmawa, dan Allah a ci gaba da ba mu gudunmawa akan dukkan sirrikan da za mu baku. Kuma wannan sirri da muka yi muku alƙawarin sa, wannan sirrikan da muka muku tallan su, to in Allah da suna nan dab da fitowa dai, domin sai mun tabbatar da ingancin abu tukun muke sanar muku, muke baku shi. To duk idan kuka ga mun yi talle, to Mukan wasu saita-saita ne tukun sai mu sanar muku da shi, sannan sai mu baku. Ga waɗanda suka shigo cikin wannan gida a wannan lokaci, ba waɗanda suka daɗe ba, wanda suka shigo suka mana subscribers na kwanan nan, muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da shigowa wannan gida mai albarka. Da Allah a ci gaba da turawa sauran yan uwa group group ko Facebook ko WhatsApp ko wasu dai, domin abin ya watsu, ku ba mu gudunmawa, domin ba da gudunmawar taku shine zai sa mu samu ƙarfin gwiwa na ƙara sakar muku da manya-manyan sirrika, tun da gidan ma ai sabon gida ne, yanzu yanzu aka fara. Kun ga tunda yanzu aka fara, to kun ga ba a san ranar denawa ba kenan. Da Allah a ci gaba da ba mu gudunmawa, a ci gaba da ba mu gudunmawa, domin muna ganin irin ƙoƙarin da kuke mamu. Duk wanda bai gane ba zai iya mana tambaya ta comment, ta hanyar yi mana comment, to in Allah da za mu bashi amsa da daidai irin tambayar da ya mana. Da Allah a danna mana liking, kana a mana sharing, da Allah a mana sharing, da Allah a tura wa sauran yan uwa. Mun gode da ba mu ƙarfin gwiwa da kuke, mun gode, mun gode, domin ita godiya ita ce kaɗai abin da za mu muku wallahi. Mun gode, a huta lafiya.